Mashaya da kuma masu sarrafa barasa sun gudanar da zanga-zangar tsadar hatsi, musamman dawa, a jihar Taraba da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Ko baya ga zanga-zangar, masu sarrafa barasar sun kuma fara yajin aiki sai abin da hali ya yi. Ga rahoton Ahmad Alhassan.
Zanga-zangan ta ƙunshi mashaya da kuma masarrafa giyan ko burkutu kamar yadda aka san shi a can. William David Ɗan Duwala ɗaya ne daga cikin mashaya burkutun, kuma yana cikin mahalarta wannan zanga-zanga, ya yi min ƙarin haske kan dalilinsu na ɗaukan wannan mataki.
Yau nan ba maganar giya duk cikin Jalingo Local Government. Kullum ba yana kara kuɗi, wani kan siya 500 ko 900, gobe za ce ma 1000 da wani abu. Sai za su ma suka ce ba za su yi ba. Sun daina dafa giyan daga yau. Ya kara kuɗi, tun muna siya 300 yanzu ya koma 500.
A yanzu haka babu gidan giya ko da ƙwaya ɗaya tilo da ke aiki a faɗin birnin na Jalingo tun bayan wannan zanga-zanga. Madam Lucy Pius ta shelanta mana dalilin hakan.
Yau ka je kasuwa ashe maka dawa 200, gobe ka koma ashe maka 250, yanzu har ga ashe mudun dawa 1000. Muna sayar da kwanon shan giya 350. Shine muka ce to gaskiya goma a hakura mu je jona zanga-zanga mu gani ko kuɗin abubuwa zai sauko mana.
Yanzu wannan daina dafa giya da kuka yi, zuwa yaushe kuke sa ran za ku dawo ci gaba da yinsa?
Muddin har suka sauko daga 50 ne, in ya dawo ko 30 da za mu koma aikin giya.
Tsadar rayuwa ya tuso al'ummar Najeriya a gaba, musamman kayan abinci da a wannan lokaci ake tsaka da noma shi, sai dai fata ɗaya al'umma suke da shi na samun sa'ida da zaran an yi girbi.